Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku fatan alkhairi da fatan za mu ci gaba da dagewa a wannan wata mai albarka domin mu samu rabauta a cikinsa. Allah ka sanya muna daga cikin wanda za a yanta a wannan wata mai albarka. To, update ne daga Pi Core Team suka fitar, wanda suka buƙaci mu bibiye su a kafofinsu, wato official social media nasu na Instagram da Facebook. Ba don komai ba, domin ci gaba da samun ingantattun sabbin update na gaskiya. Saboda sun yi gargaɗi cewa mu guje wa masu kwaikwayo suna fakewa da Pi Network domin su cimma wani gaci a site ɗin su da suka ƙirƙira a matsayin na Pi Network, ko kuma suna fitar da labaran ƙarya wanda yake haddasa ruɗani da shubha a tsakanin membobin Pi Network, wato pioneers. Kamar muka lura da misalin abin da ya faru a Disamba, idan za mu iya tunawa lokacin da aka yi ta yaɗa jita-jita cewa za a launch Pi, za a yi menene, za a yi meye a Disamba, da sauran fake news da ya ta faruwa bayan pioneers da suka ga al'amuran ba su tabbatu ba, ma'ana ba a launch Pi ɗin ba, wannan ya haddasa sagewar gwiwa da yawa daga cikin pioneers, sannan suka samu karayar zuciya, wanda da dama daga cikin pioneers a lokacin ya haddasa sagewar gwiwa, wanda da yawa daga ciki a lokacin wasu suka watsar da mining ɗinsu, suna tunanin ko Pi ƙarya ne. Wanda sai kaɗan daga ciki ne tafiya take gaba kaɗan kaɗan aka ci gaba da fahimtar yanayin tafiyar da kuma tsarin da Pi ta zo da shi ba abu ne na wasa ba. Wanda a nan nake ba mu shawara mu guji aiki da jita-jita. Matuƙar kana son sanin bayanai na update, to kai tsaye ka ziyarci kafofin nasu na Instagram ko kuma Facebook, official Facebook media ɗinsu, za ka samu cikakken update, ko kuma kai tsaye ka zo one page ɗinka na Pi Network da kake mining, za ka samu cikakken bayani. Wanda mu ma a koda yaushe a wannan YouTube channel Bin Usman TV muna ƙoƙarin sauwaƙewa duk memba na Pi Network wanda suke tare da mu, domin ƙoƙarin fito musu da duk wasu bayanai da ya kamata su sani a cikin sassauƙan yare domin mu fahimta. Wannan kusan muna wannan ƙoƙarin ko da yaushe a wannan channel. Duk sanda aka saki sabon update, muka yi ƙoƙarin fitar da update ɗin cikin sauƙi yadda kowa zai fahimce shi ba tare da mutum ya je yana faman wahalar fahimtarsa ba. Wannan kenan. Ina fatan za mu kiyaye wa irin waɗannan mutanen da suka yi mana gargaɗi a kansu, domin kar mu je su rinƙa kai mu suna baro mu. Wannan kenan. Sannan ga wanda yake son zuwa website ɗin nasu, kai tsaye za ka yi clicking a inda suka sa Instagram ɗin nan. Idan kai clicking, zai buɗe maka, zai kai ka Instagram ɗin kan wayarka, wanda yana da muhimmanci mu je mu following ɗinsu. Sannan shi ma Facebook ɗin mu je mu follow ɗinsu. Yana da muhimmanci domin wannan ma zai taimaka wajen haɓakar tafiyar. Duk inda al'umma take, kamar yadda na saba cewa, al'umma ita ce ginshiƙin cin nasarar kowace kalar tafiya. Wannan kenan. Ina fatan za mu sha ruwa lafiya. Sai mun haɗu a sabon bidiyon mu na gaba. Sai an jima. Bye bye.